Lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya da wuya yake. Wani in ya ƙi maka, wani sai ya so maka. Idan yau da kai take, gobe ba kai ba ne. In yau dariya kake, wani kuka yake. In yunwa kake ji, shi wani ƙoshi yake. In lafiya kake ji, shi wani ciwo yake. Lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya da wuya yake. In kai tafiya kake yi, shi wani can yana gudu. Kai in mota kake, wani mashin yake. In kuma mashin kake, shi wani keke yake. In kana a keke ne, shi wani a ƙafa yake. Lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya da wuya yake.
Anisa, ba ki wuce asibitin ba?
Ni ban je ba.
Akan wani dalili?
Kawai ni na gaji.
Kawai ɗin ubanki? Ana cewa mutum bai da lafiya, yana kiran sunanki yana asibiti? Ki ce ba za ki je ba? Saboda baki damu da halin da yake ciki ba?
Ammi, ni bacci nake ji wallahi.
Anisa.
Na'am, Ammi.
Ina so ki gaya min tsakaninki da Allah.
Ina jin ki, Ammi.
Tsakanin Imran da Yusuf wa kike so?
Ammi, ban gane ba.
Amma na dai da Hausa na miki magana ko kuma na san kina ji.
Ammi, ni ba wanda nake so a cikin su.
Anisa, kina da hankali kuwa?
Wallahi Ammi, gaskiya na faɗa miki, ni ba wanda ya min a cikin su, ba wanda nake so a cikin su.
To shikenan. Dama abban ku ne ce in tambaye ki. Shikenan, idan ya dawo zan gaya mishi abin da kika ce. Tashi mu je gurin Yusuf a asibiti.
Ahmad, komai ya faru. Yau ga abin da Dala, ina zan sami 'yan daba marasa jin magana?
Mene?
'Yan daba ne.
'Yan daba?
Ahmad, so nake a mun maganin jiji da kan yarinya. Anisa.
Kaga wulaƙanci da ta mun yau kuwa?
Kaga irin wulaƙancin da ta mun yau? Wallahi sai ni maganin ta.
Dan Allah, dan Allah, ka rabu da yarinya. Na baka shawara ka dace. Me haka ne wai?
Ahmad, ina zan samu 'yan daba?
Ban san wani ɗan daba da zan haɗa da shi. Ban san wasu 'yan daba ba. Amma ina tunani a gurin tsohuwar makaranta. Na san ka san tsohuwar makaranta saji. Idan ka je nan gurin za ka iya samun duk wanda kake so.
Shikenan, na gode. Sai an jima.
Anwar. Anwar.
Kai, daga yanzu za ku fara min aiki. Ku tashi ku bi yarinyan nan. Duk wanda kuka gan shi da ita, ku kawo min shi nan, ko kuma ku kawo min wani sassa. Ina nufin wani ɓangare daga jikin shi. Kuna ji?
An gama, ranka shi daɗe.
Oke. To ba damuwa. Za a aikata yanda ka ce, an gama.
An gama, mai gida.
An gama, ranka shi daɗe. Sa ma mai gida.
Ku ce.
Sannan ku.
Malam, me ya kawo ka?
Na zo wajen oganku ne.
Gani nan, ina jin ka, me ya kawo ka?
Wani aiki ne nake so a mun. Wata yarinya ce ta mun wulakanci, ni kuma ina so a ɗauko min ita, a kawo min ita har gidana. To ina so ka haɗa ni da yaranka, za su min aikin kwana 2 ko 3.
Me za ka bada?
Me zan bayar? Ko nawa ne a gaya min, a shirye nake da in bada.
₦500,000 ne kuɗin.
Zan ƙara maku akan abin da kuka faɗa.
Ku kun ji.
Ka tabbata za ka iya, kar ka faɗi abin da ka san ba za ka iya ba.
Zan bada, in dai har zan samu biyan buƙata na, ko nawa ne zan kashe zan bayar.
Ok, to ka ji oga.
Ba wani abu.
Dan Allah za ku ɗan fita waje lokacin alluran sai.
To.
Malama, ke ce Anisa?
Ai ni ce.
To ban da ke ɗan dakata. Muna son za mu yi magana da ke.
Malam, ka zauna da ni baka ce min komai ba. Idan ba za ka yi magana ba, ni zan wuce.
Amma ina fatan dai kin san abin da yake damun shi.
To idan an faɗa min, me kake so ne masa?
Eh, abu ɗaya ne zuwa biyu. Ke ce dalilin sa ciwon sannan kuma in baki amince da bukatan shi ba, zai iya mutuwa.
To idan ya mutu sai me? Kowa lokacinsa yake jira. Sannan kuma ka sani, kar ka kuskura ka ƙara cewa sanadiyya ta samu wannan cutar. In ba haka ba sai na maka rashin mutunci.
Sorry, brother. Sorry, brother. Got well soon. Sorry.
Yaya?
Relax.
Yaya? Anisa, kin gani ko zai mutu sanadiyanki?
To ya mutu mana. Ai kowa daman yana da lokacin mutuwarsa. Kowa lokacin mutuwarsa yake jira, kuma sannan kar ka sake cewa wai sanadina ne zai mutu. Kaga malam, da Allah ni zan wuce.
Don Allah kada ku faɗa ma kowa abin da ya faru, ni na san yadda zan yi da su.
Sorry, brother. Sorry, brother. Got well soon. Sorry.
Yaya?
Relax.
Yaya? Yaya?
Yawwa Hajjaji. Ah, na ɗauka lemu za ki kawo mu.
A dai sha ruwan tukuna.
Ba da sanyi sosai ko?
A'a.
Yawwa, alhamdulillah. Kin san abin da yasa bana son ruwan sanyi? Har yanzu 'yan banzan mura nan bata rabu da ni ba.
Ba shi yasa ma ba zan baka ruwan sanyi ba.
Yawwa. Anisa.
Na'am Abba.
Wato akwai wata jarabawa da nake so in tura ki. Kuma ina so ki ci wannan jarabawar. Domin wannan jarabawar ita ce burin rayuwata da na daɗe nake fata in ga ta cika. Kuma kamar yadda nake alfahari da ke, ina so ki tabbatar da kin cika min wannan burin rayuwar tawa.
Insha Allah Abba, ba zan ba ku kunya ba. Allah ya zan yi bakin ƙoƙari na gurin ganin cewa na ci wannan jarabawar.
Alhamdulillah. Sannan abin da nake so da ke, ki tabbatar da kin sa natsuwa sosai. Kin ci wannan jarabawar kamar yadda na faɗa. Domin ina mai tabbatar miki da cewa muddin baki ci wannan jarabawar ba, to wallahi billahi zan ɗauki mummunan mataki a kanki, domin kuwa sai na saba miki.
Haba Alhaji, wani irin magana kake yi haka? Akan jarabawa ne za a ɗauki mummunan mataki a kanta?
Ƙwarai kuwa, kamar yadda kika ji haka na faɗa. Domin wannan jarabawa tana da matuƙar muhimmanci a gurina, tana da amfani. Na daɗe ina jira in ga wannan ranar, matsawar bata ci ba, wallahi sai na saba mata.
Daddy, ka kwantar da hankalinka, Mommy koya ta da addu'a. In Allah ya yarda Allah zai ba ta nasara. Allah zai ba ta nasara gurin cika burin daɗinmu.
Shikenan Umar, za mu taya ta da addu'a.
Domin Allah ya ce ku roƙe ni, ni kuma ma zan biya muku da buƙatanku. Akwai da yaushe, sannan Allah yana fushi da wanda ba sa roƙon shi.
Yauwa Alhaji, dama akwai maganar da nake so yi.
To ki haƙuri, domin yanzu kin ga lokaci ya ja, saboda ana jira na a gurin aiki. In na dawo sai mu tattauna. Amma yanzu bari in tashi in shiga ɗayan falon, akwai abu da nake so in ɗauka. Yawwa, amin ya Allah.
Allah sarki Umar, ashe kana so na? Ni ma ina son ka da yawa. Allah ya maka albarka kaji. Kuma addu'a in cika ma Abba burin shi kaji. Allah ya maka albarka. Umar nawa.
Inda ranka ka sha kallo, lamarin duniya, lamarin duniya.